Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
A ce mace ta gama maintaining ɗin budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo ya afka mata.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abun takaici, abun takaici, Elboy.
To yanzu mai amfani wannan? Yanzu ga shi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya, saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari, ba a taru aka zama ɗaya ba gaskiya.
Elboy, duk da haka kai ka san wannan ba ethics ɗin makaranta ba, kai ka sani.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙirƙiri wata hukuma a ƙarƙashin Ministry of Higher Education wanda za su dinga kula da irin matsalolin 'ya'ya mata. Amma zan magana da dad ɗina sai mu ga yadda za a yi kawai.
Wow, gaskiya ai da ka taimaka sosai, da ka kawar da irin matsalolin nan da ake samu. Amma Elboy, yanzu ya ya kamata mu yi? Kaga fa daman gobe ne final exam ɗin ta fa. Na final semester gobe ne fa ya kamata a ce ta exam ɗinta na ƙarshe.
So wannan malamin bayan da muka iya da shi ba, sai dai mu haɗa da addu'a kawai, mu raka da addu'a kawai. Kin ga mu je kawai, wannan problem duk zai kare kai.
Tafi class kawai.
Shi ne, mu je kawai.
Malama Zaliha, ya muka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Haƙuri mana.
Ni da ba a yi min rashi ba, wani haƙuri za a bani?
Malama Zaliha, menene alaƙanki da Said?
Sa'id kuma?
Said Suleiman, wanda kuke karatu tare da shi a Kwami State University. Kin gane shi?
Gaskiya bani da wata alaƙa da shi, wani abu ne ya faru?
Ko za ki iya ba mu labari dangane da halayensa?
Ok, ya dai taɓa cewa yana so na. Kuma ya ce zai iya yin komai a kaina, amma ni ban bashi fuska ba.
Kina da labarin mutuwan Dr. Okasha?
Ya Allah, yanda Dr. Okasha ya hana ni gama makaranta, ya Allah ka hana shi kwanciyar kabari a cikin kabarinsa. Ya Allah ka hana shi rahamarka. Ya Allah ka haɗa shi da kunaman cikin kabari. Ba zan janye da yi wa Dabto mummunan addu'a ba har sai ran da na bar numfasawa a duniya.
Kina nufin ya cutar da ke kenan?
Shi ne sanadin bari na jami'a. Na zaɓi na mutu da na yi wasa da matanci na.
To Malama Zaliha, mun gode. Idan bincike ya sake dawo kanki, za mu dawo don ƙara bincike. Mun gode ko?
Ya Allah, ka saka min da zaluncin da dakto ya yi mini.
Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon
Anti Zaliya, su waɗannan abokan karatunki ne?
A'a Abdallah, ba abokan karatu na bane.
To su waye ne su ɗin?
Ƙawata ce Ikilima ta zo ta da mijinta duba ni.
Anti Zaliya, kin san Allah ya haramta ƙarya domin kullum Abba yana gaya mana.
Tashi mu shiga ciki, Abdallah.
Wannan sunanta Bilkisu. Ita ce wanda nake so ta shigo gidan nan ta zama kishi.
Assalamu alaikum.
Me sunan mahaifiyar tasa?
Sunanta Hajiya Dija.
Saurayin naki yana da mata ko?
Ƙwarai kuwa yana da mata. Kar fa ki manta, mai bakin reza boka ne ba malami ba.
To sai me? Malamai nawa ne suke makaryata? Ba gara ki je wurin boka kai tsaye ba?
In kuwa imani da ƙaddara cikon addini ne, sai ka rungumi ƙaddarar rayuwa babu ɗa.
Wallahi Laila, ban zaci a duniya akwai abun da zaki samu ki haramta wa Jamila samunsa ba. In da haka ne halinki, wallahi tir da wannan mummunan halin na
Ko ma menene ka faɗa? Haka kawai? Ka lallaɓe ni ka lalata mun mahaifata sannan ka ce za ka auro wata ta zo ta haifa maka ɗa? Ni in tashi a tutar babu kenan? Ai ba zai taɓa ma yiwuwa ba.
Shikenan.
Ba damuwa, kai kan tashi ka je. Zan neme ka. Je ka, zan neme ka yau.
Na gode.
Gani.
Abu, ni yanzu ban isa da gidana ba? Ban isa sa doka a gidana ba sai kin min tawaye?
Haba malam, wannan wani irin lissafi ne? Ka ce yarinya nan ta hakura da makarantar nan ta dawo gida, ta hakura da makaranta ta dawo gida, sannan auren ma dole zaka mata?
Na turo yaro su zo su daidaita, in sun daidaita kansu shikenan. Haƙƙi ne akan uba ya nema wa ɗiyarsa miji na gari.
Amma ba haƙƙi ba ne uba ya tilasta wa ɗiyarsa auren dole.
Aure na ce zan mata, su daidaita kansu, sun daidaita kansu shikenan.
Dududu saura mata semester ɗaya ne ya rage mata.
Wallahi tallahi ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata, in mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta sai ya mai da ita, amma ba ni Alhaji Ibrahim Dinawa ba.
Ok, haka kace?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi
Wani irin abu ne mutum da gidansa ya ta ni makarantar ma dawo.
A cikinsa
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin ɓarayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin ɓarayi. Ashe ku ne manyan ɓarayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari, tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin, in yanke wa ɓarayin hukunci.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya yafe masa ba.
Ke ki gaya mun koma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi? Kai! Kai!
Amarsu ta ango. Kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana nan yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Maganar gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Tabɗijan, lalle ƙawata.
Kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba, shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan. Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata?
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin ciki na na ƙarshe.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na ne, ni ba zan zargi kowa ba.
Shit, we miss this target. Ku duba mana ko za mu samu evidence a nan.
Oh, oh, madubi na.
Ranka ya daɗe, kaman ga hoto, kamar abin da ya faru a can fa a jikin shi.
Ok, mu gani?
Ok, sir.
Shi hali jari in ka iya samu ne.
Ok, mu je mu turo ambulance.
Saɓanin hakan kuma kawai a bar shi don aibu ne. A ce da kai kar ka yi wannan gargaɗi ake ko kun gane. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba.
Kana da daman da za ka faɗi gaskiya don a samu a ceto rayuwarka.
Allah wai babu abin da na sani.
Tun da ka ce babu abin da ka sani, ka duba wannan hotuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla wai, mene ni kuma za a kashe ni? Mene? Kullum ina cikin makaranta yalla wai, mene?
To tun da ka ce babu abin da ka sani, shikenan mun sallame ka, ka tashi ka tafi.
Yalla wai, ina zan je? Ina zan je a kashe ni? Ina zan je a kashe ni yalla wai?
To shikenan ka zauna daga nan zuwa awa 12. Idan ka tuna abin da zaka gaya mana, sai ka gaya mana abin da zaka gaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ban da wauta da sakarci zaki ɗebo kafa ki dawo gida?
Madubina.
Ba ni zaki ba wa haƙuri ba, kanki zaki ba wa haƙuri. Kina semester ki na ƙarshe a jami'a zaki ɗebo kafa ki dawo gida ki ce wani zai bata ki, sai ka ce ƙaramar yarinya.
Yi haƙuri.
In ba hauka da tumasanci ba, me zai sa ki ɗebo kafa ki dawo? Ki gaya min ko a waya mana, ba sai mu nemi mafita ba?
Ni ma ban san abin zai dawo haka ba.
Akan lecturer ɗaya ya neme ki, sai ki kamo hanya ki da ki faɗi course ɗin nashi mana, zai hana ki sakamako ne?
Ba fa shi ɗaya ba ne Hajiya.
Yanzu kan kin cuci kanki, kina ganin yadda da ƙyar muka sha.
Mu yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da yasa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta reni cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar haɗa-haɗanta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan ciki. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattauna kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina, sai Jamilu ya aure ni. Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya, a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani, ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki akan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba, sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shikenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dole ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je.
So daga nan zan mai da kai gida, zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok. Mu je kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya, Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'in sa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka?
Duk dai mu bar wannan abun don ba rana ta bace. Mu tashi kawai mu shiga cikin mu yi sallah, mu roki falala wajen Ubangiji. Na siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace a yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunanin mu mu ko da zaran kai naka zaka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
Ai ba mu haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida kuma mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba mu haka gaskiya nan.
Amin ya rabi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
Allah sa a dace. Sannu. A'a, a'a, Jamila. Ya za ki irin wannan garajen haka? Da tiyata a jikinki fa kuma ki ce za ki ɗauki jaririya?
Ban gane ba. Jaririya kuma?
Jaririya mana.
Na goyi cikin yara biyu. Sannan na haifi cikin yara biyu. Mace da namiji, sai ku banni da mace? To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ki haƙuri mana.
Wallahi ba zai yiwu ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Wallahi sai ta bani ɗana.
Ina za ki je?
Shawo kan mahaifinki da ni da Aminu sa kafin ya amince?
Ki haƙuri, wallahi ni ma na yi nadamar dawowa na.
Baki nadama ba ma tukunna, sai kin amince ya aura miki wannan yaron, nan ne zaki yi nadama.
Anti Zaliya, ki yi haƙuri, ki daina kuka akan maganganun mama.
Ne ba akan maganganun da mama ta nake kuka ba. Ina kuka ne akan yadda malaman jami'a duk suka lalace.
Anti Zaliya, ki yi haƙuri, insha Allah za ki koma makaranta nan ba da jimawa ba. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki, zan yi magana da Abba.
Elboy, kaga wannan shine dalilin ta na barin makaranta.
Shit. Kin gane? It's very painful a ce mace ta gama maintaining ɗin budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo ya afka mata.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abun takaici, abun takaici, Elboy.
To yanzu me amfani wannan? Yanzu gashi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya. Saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari, ba a taru aka zama ɗaya ba. Gaskiya.
Elboy, duk da haka kai ka san wannan ba ethics ɗin makaranta ba. Kai ka sani.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙirƙiri wata hukuma a ƙarƙashin Ministry of Higher Education wanda za su dinga kula da irin matsalolin 'ya'ya mata. Amma but zan magana da dad ɗina sai mu ga yadda za a yi kawai.
Wow, gaskiya ai da ka taimaka sosai. Da ka kawar da irin matsalolin nan da ake samu. Amma Elboy, yanzu ya ya kamata mu yi? Kaga fa daman gobe ne final exam ɗin ta fa. Na final semester gobe ne fa ya kamata a ce ta exam ɗinta na ƙarshe.
So wannan malamin bayan da muka iya da shi ba, sai dai mu haɗa da addu'a kawai. Mu raka da addu'a kawai. Kin ga? Mu je kawai, wannan problem duk zai ƙare kawai.
Tafi class kawai.
Shi ne, kawai.
Malama Zaliha, ya muka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Haƙuri mana.
Ni da ba a yi min rashi ba, wani haƙuri za a bani?
Malama Zaliha, menene alaƙanki da Said?
Sa'id kuma?
Said Suleiman, wanda kuke karatu tare da shi a Kwami State University. Kin gane shi?
Gaskiya bani da wata alaƙa da shi, wani abu ne ya faru?
Ko za ki iya ba mu labari dangane da halayensa?
Ok, ya dai taɓa cewa yana so na. Kuma ya ce zai iya yin komai a kaina, amma ni ban bashi fuska ba.
Kina da labarin mutuwan Dr. Okasha?
Ya Allah, yanda Dr. Okasha ya hana ni gama makaranta, ya Allah ka hana shi kwanciyar kabari a cikin kabarinsa. Ya Allah ka hana shi rahamarka. Ya Allah ka haɗa shi da kunaman cikin kabari. Ba zan janye da yi wa Dabto mummunan addu'a ba har sai ran da na bar numfasawa a duniya.
Kina nufin ya cutar da ke kenan?
Shi ne sanadin bari na jami'a. Na zaɓi na mutu da na yi wasa da matanci na.
To Malama Zaliha, mun gode. Idan bincike ya sake dawo kanki, za mu dawo don ƙara bincike. Mun gode ko?
Ya Allah, ka saka min da zaluncin da Dakto ya yi mini.
Saɓanin hakan Kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon
Anti Zaliya, su waɗannan abokan karatunki ne?
A'a Abdallah, ba abokan karatu na bane.
To su waye ne su ɗin?
Ƙawata ce Ikilima ta zo ta da mijinta duba ni.
Anti Zaliya, kin san Allah ya haramta ƙarya domin kullum Abba yana gaya mana.
Tashi mu shiga ciki, Abdallah.
Shikenan, ba damuwa, kai kan tashi ka je. Zan neme ka. Je ka, zan neme ka yau.
Na gode.
Gani.
Abu, ni yanzu ban isa da gidana ba? Ban isa in sa doka a gidana ba sai kin min tawaye?
Haba malam, wannan wani irin lissafi ne? Ka ce yarinyar nan ta hakura da makarantar nan ta dawo gida, ta hakura da makaranta ta dawo gida, sannan auren ma dole zaka mata?
Na turo yaro su zo su daidaita, in sun daidaita kansu shikenan. Haƙƙi ne akan uba ya nema wa ɗiyarsa miji na gari.
Amma ba hakki bane uba ya tilasta wa ɗiyarsa auren dole.
Aure na ce zan mata, su daidaita kansu, sun daidaita kansu shikenan.
Dududu saura mata semester ɗaya ne ya rage mata.
Wallahi tallahi ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata, in mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta sai ya mai da ita, amma ba ni Alhaji Ibrahim Dinawa ba.
Ok, haka kace?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi.
Wani irin abu ne, mutum da gidansa.
A cikinsa
Ya ta ni makarantar ma damu na ne.
Eh? A so ne yaro matsayin amana.
Saga.
Shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta. Inda a so ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne. Wata ran sai ya sa.
So ya ake ciki da binciken ne?
Sa, har yanzu na gama iya bincike na, ban samu wani mugun hali a game da Lawan ba. Sai dai bincike ya nuna motar da Habibu yake ja ba motarsa ba ce, motar haya ce.
Ka gano wane ne mamallakin motar?
Esa, na gano motar Alhaji Ibrahim Dinawa ne.
Wane ne kuma Alhaji Ibrahim Dinawa?
Sa, Alhaji Ibrahim Dinawa mashahurin ɗan kasuwa ne mai hannun jari a kamfani daban-daban.
A wani ɓangaren kasuwanci ya yi suna?
Sa, ya fara kasuwanci ne daga jiha zuwa jiha. A hakan ne ya yi ƙaurin suna har ya fara kasuwanci daga ƙasa zuwa ƙasa.
Kamar me da me yake sayarwa?
A bincike da ya nuna yana harkan waken suya da riɗi ne kuma da gyaɗa. Sa, Alhaji Matawalle shine babban amini na Alhaji Ibrahim Dinawa. To, Alhaji Matawalle sau biyu ana samun shi da safaran muggan ƙwayoyi. Sa, Musa wanda aka kashe na farko shine babban yaron Matawalle, domin shine ma wanda yake ba shi kaya ya sayar mashi.
Gaskiya ne, no smoke without fire.
Sa, Musa yana harkar magani, shi kuma Matawalle dila ne na miyagun ƙwayoyi. Kaga kuma Habibu direba ne, shine wadda yake tu.
Wannan sunanta Bilkisu. Ita ce wanda nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
Assalamu alaikum.
Me sunan mahaifiyar tasa?
Sunanta Hajiya Dija.
Saurayin naki yana da mata ko?
Ƙwarai kuwa yana da mata. Kar fa ki manta, mai bakin reza boka ne ba malami ba.
To sai me? Malamai nawa ne suke maƙaryata? Ba gara ki je wurin boka kai tsaye ba?
In kuwa imani da ƙaddara cikon addini ne, sai ka rungumi ƙaddarar rayuwa babu ɗa.
Wallahi Laila, ban zaci a duniya akwai abun da zaki samu ki haramta wa Jamila samunsa ba. In da haka ne halinki, wallahi tir da wannan mummunan halin na
Ko ma menene ka faɗa?
Kawai ka lallaɓe ni ka lalata mun mahaifata, sannan ka ce za ka auro wata ta zo ta haifa maka ɗa? Ni in tashi a tutar babu kenan? Ai ba zai taɓa ma yiwuwa ba.
Tuƙi a gidan Dinawa. So, sa ina gani a tsakanin Dinawa da Matawalle akwai relationship mai ƙarfi. To kaga kenan zai zama a wannan kashe-kashen da ake yi dole da sanin ɗaya a cikinsu. Sa, ni ina gani mu gayyaci Matawalle domin ya amsa mana wasu tambayoyi.
Ba Matawalle za mu gayyata ba, mu ƙara bincike akan Dinawa, kasancewa an kashe Habibu yana jan motarsa.
Sa, observation, ni ina so mu same shi a gida, ba sai mun gayyace shi ba.
Okay, it's in order.
Jikin ɗan adam na buƙatar tsatataccen ruwa domin samun ingantaccen.
To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10. In ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10 farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zama shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48, ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma? Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirri ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To, me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ku ke ki je ki tambaye ta, amma ita ɗin ma ba na tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin. Ganin yadda kike da babban hannu, shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya ba ni da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu, baristan sa ya sa hannu, ni ma nawa baristan ya sa hannu.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprise.